وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما. صلوات. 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 Na farko, mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana kuma ya sa mu akan wannan tafarki mai albarka, tafarkin da yake tabbatar da tafiyar musulunci tun daga Rasulullah har zuwa yau. Sannan ina godiya ga 'yan uwana da suka gayyato ni, na zo na haɗu da 'yan uwa a nan. Sannan za mu yi maganganu waɗanda suke cikin ranmu da suka dame mu.
Har yanzu mutum zai riƙa jin kaikai kaikai, amma akwai bula a jikinsa. Don lokacin da muke ce mutane kar su ɗauka in mutum lafiya lau, inda ya san ya je ya ji ko kaikai kaikai ne, ya je a duba. Sai ya zama da mutane suka shiga zuwa ana bincike, sai da aka sami akalla mutum 184 wanda suke da harsashi a jikinsu. Don wani harsashin ba za ka gan shi ba, kuma in ya zauna in ya daɗe zai dinga lalata jikin mutum. To na Isra'il, hatta bullet ɗin da Isra'ili da Russian da mene wanda dai ya oda, amma musu wannan irin miyagun don sun yi amfani da nau'in harsasai daban-daban daga ciki har wayan wayan. To kaga ba ma kawai zaka ga a sarari yake cewa ainihin kokawan da kai in ka gan shi na siyasa ne a Falasɗinu, to shine ya zo nan. Kaga mu kun ba Falasɗinawa ba ne, ashe kaga cewa ashe abin ba Falasɗin ba ne ke. Kokawa ne na addini, kokawa ne tsakanin haƙ da baɗi, kokawa ne wanda yake a kan shi ne ainihin zai canza alƙiblan duniya. Kuma zan da kaga sun yi biris da wannan, to gaskiyar magana shine al'amarin musulmi bai dame su. Don shi Imam lokacin da ya kira 'yan Lebanon ya magana da su, Imam kuma ya kuddusa sirruwa, lokacin da ya kira 'yan Lebanon, 'yan uwa musulmi, ya ce musu to hadisin da ya kawo musu, manzo Allah fa ya ce man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa bi muslimin, wanda bai damu da abin da ya shafi musulmi ba shi ba musulmi ba ne. Ga abin nan da ke faruwa da wayannan 'yan uwan, ba fa zai yiwu ya zama mu zama musulmi muna kallo ne ba kawai. Kuma tun da yake ku ne kuke maƙwabtaka da su, ku ne aula da ku fara, mu kuma mu ba ku duk irin gudunmuwan da za mu iya bayarwa. Don haka asalin asasa Hezbollah kenan. Za shi don haka ne wani kan ce, wani ya ce min wane asasa Hezbollah, sun ce Imam Khomeini. Don asalin shi lokacin da kira su wannan tattaunawar da suka yi shine sakamakon aka kafa Hezbollah. Ya zama Hezbollah ta muhimmin abin da ta sa gaba shine ta yaƙi Isra'il. Kasantuwan su suna ta irin abin da Bahaushe kan ce cin kare ba babbaka, su kaɗai suke abin su yadda ransu ya ga dama, ba su ɗauka akwai wani wanda zai iya taka musu burki ba. Sai gashi yanzu suka ga cewa akwai wanda su iya zuwa su tinkare su. Har a ce mutum ya tafi Melita zai ga wani quotation na wani ko ɗaya daga cikin manyansu ko wannan ne, akwai cikin miyagun da suka yi firaministocin Isra'ila ɗin nan, akwai wani mugu mai kama da kare, wani ɗan guntu haka, kusan ba zan tuna da sunansa, wani mummuna Shamir, mukan ci mai Shamiya, Shamir kuwa. To shi ne yake cewa su sun ɗauka za su ba Balarabe, wasu Balarabe yana nufin musulmi, za su ba Balarabe umarni ne kawai ansa. Har ma sukan ce musu kar ma ku ce mana no, Duk abin da muka ce ku ce yassa kawai, shine kawai mafita gare ku. To sai ce amma Hezbollah sun gwada mana su wa'yansu Larabawa ne na daban. Amma kun ga Larabawa ya ce, amma a gaskiyar magana musulmi ne, domin kuwa wai wasu Larabawa ne na daban. To ai in Larabci ne ai jini ne ko al'ada, me zai sa su su zama daban? Ai itikadi ne, kai baka san aqida ba ne, ai ka san imani ne. Imani ne ya yaƙe ku, ba jini ba ne. Kuma su ma kansu sun kafa abin nasu akan aƙida ne, ko da sun ɗan fara shi da jininsu, amma sun kafa shi akan aƙida ne. To sai gashi yanzu sun ga cewa akwai masu fuskantar su su tankare su. Kuma wannan rana da Imam mai ayyana, wanda yanzu mutane a wautansu suke cewa wai ainihin, har ma na ji wannan a sashen Hausa na BBC, wai ranar Juma'an ƙarshe ta watan Ramadan ita ce ranar da 'yan mazhaban Shi'a suke nuna goyon bayansu ga Falasɗin. Haka man ce haba, wannan jumla ina hankali a ciki, ina hikima a ciki? 'Yan mazhaban Shi'a suke goyon bayan Falasɗinu a ranar Juma'an ƙarshe. Wannan wace irin magana? Goyon bayan Falasɗinu sha'ani ne na mazhaba? Ina tambaya ne, goyon bayan Falasɗinu sha'ani ne na mazhaba? Akwai Shi'a da yawa da ba su san ba su shiga cikin, ba su shiga ranar Kudus, kuma ba su ɗauka ma addini ba su yi sam. Akwai ku hadda maraji'an su wanda su ba ra'ayin su ba ne, ba sunan abin da ake shi'a ba ne, sunan shi kokawa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma 'yan Falasɗinu nawa ne Shi'a? Har na taɓa tambayan wani da yake suna cewa an ce man ana shiga tashayu a Falasɗinu, ya gaskiya? Wani ya ce san ba gaskiya ba. Su ba san su ba. Akwai very few, in ma akwai wanda suka zama shi kaɗan, amma ba su da wani ba su cancanci ma ambace su. Amma al'umma wanda suka damu da gaskiya, in wannan gaskiyan kake ce mashi, a sai mu ce maka eh, to shikenan, ita gaskiyan kake faɗa mashi, amma bari mu gaya maka, ba duk wanda ake ce mishi shi ne yake bin gaskiya ba. Don Sha na Iran ma Shi'a ne, ko Sha ba Shi'a ba ne? A rubuce ma shine custodian ɗin Ja'fariya a constitution, kuma suna hulɗa da shi tare, suke zuwa da wa'ancan shugaban Laraba su sha giya tare. Batun shi menene gaskiya, menene ƙarya, shine ke gabanmu. Duk lokacin da suke ƙoƙarin su yi faɗa da abu, sai su canza maka ra'ayin abin. To mu wannan da yawan mutane suna kallon sai su yi naka wai Shi'a, har da wani wai an ce wai yayi karatu, wai ko BA a Bayero, yana columnist ne a wata jarida, wai ko in ya rubuta wani article in support of Shiite ko mene ko demonstration ne, ko wai yana solidarity da wanda aka kashe, amma kuma yan Shi'a din ma ya ji an ce sun yi kaza kaza, wai Shiite shi ma, wai Shi'a wurin Shiite ne suka yi kaza. Kuma duk lokacin suke sai su ce mana wai Shi'a, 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 Shi'a ne suka yi kaza, Shi'a ne suka yi kaza akan al'amarin Falastinu. Kai yanzu kana musulmi, mu ji ko ma me mazhabanka, mun ji kai ba Shi'a ne ba, kai ba Shi'a ba, kai ba Shi'a ba ne. Me Shi'a? Shi'a shine zagin sahabbai da auren mutu'a, shine Shi'a, shine Shi'a da zagi da shirka da bauta ma kaburbura, shine Shi'a ko shine Shi'a? To kai dan Shi'a, kai ba Shi'a. To Falastinu ya shafe ka? Kudus ya shafe ka? Masjid al-Aqsa ya shafe ka? In kai musulmi ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, hawlahu kuma yana duk kewayen wurin gaba ɗaya, duk ƙasar. Wannan ya shafe ka kai? Allah ne yake faɗin wannan. Ya shafe ka kai ko na shi an da shi yake bautan kabari, yake zagin sahabbai, shi ne ya shafe. Kuma Masjid al-Aqsa, Qudus, in an kwato wa sahabi, wani sahabi za a zaga? Makiya sahabbai ne suka kafa Qudus, ko masoya sahabbai ne suka kafa Qudus? Wannan ka san ba masoyan sahabbai za su kafa, makiyan su zo su kwato ba ko?
Ce ko Kudus ya shafi ka, to kai me kake yi? To su wa'yancan da kake gani su sun gwada maka cewa su sun san su wane ne haɗari gare su, kuma su wane ne suke ganin cewa in su ne lalle addinin nan da suke gudun kada ya kafu zai kafu. Kuma wannan abin da suke ce ma wai civilization ɗinsu, mu san suna da civilization ba. Abin da suke da shi shine haimana, domination. In ma suna da wani abu wanda za a ce mashi civilization shine kawai technology of destruction, kawai su rugurguza komai in ba nasu ba ne. Kamar yadda kuma suka yanzu suka zaɓi su yi amfani da sunan addinin musulunci wajen rusa addini. Yanzu suna nan suna rusa gine-ginen hadda wanda suka shekara 5,000 da ginawa na tarihi a cikin Iraq da Syria. Suna ana masu ba masu rusa, suna takabir. Mun san kuma wasu suke ba illa wa'annan Isra'iliyawa wanda suke hatta ma ba ma kawai suna faɗa da humanity ne ma gaba ɗaya, suna faɗa da civilization ne na bil adama. Don ma da haka ba abin da aka yi wani monument na tarihi na shekara 500 da suka wuce, 5,000 kai, 5,000 da suka wuce. To wani faɗa da musulunci ne zai sa ka je ka rusa shi? Ya shafi tarihin bil'adama ne. Wato suna ƙoƙarin su nuna ba ma civilization a wannan wahalin kenan. Saboda haka duk abin da aka gina shekara 2,000, 3,000, 4,000, duk suna nan suna rugurguzawa da su, amma da sunan addinin musulunci. Kuma su ne nan ba su iya samun wanda za zai masa aiki ba, sai ya zama su suke aikin, amma suka ce akwai wani abu Boko Haram. To mu inda al'amarin da ya zo kanmu sai asirinsu ya tono. Sai muka ga Boko Haram ɓalo-ɓalo da rana tsaka, da uniform ɗinsa da motansa, muka ga kwamandansa. Suka zo suka yi mana Boko Haramanci, muka gane su wane ne su. Kuma suka faɗa ma da bakinsu a yadda suke azabta wa'annan yaran, suna cewa mu ne muke kashe mutane a Borno da Yobe. Kuma lalle daga can suka zo. Don lokacin da aka ce sun yi, lokacin da suke son su zo nan su yi harbi, sai aka ce shi wani ɗaya daga cikin su wanda suke tare da Okuɗe yake cewa sun yi tuƙi na awa 7 ba tsayawa, ko ruwa ba su sha ba, don su iso Zaria su samu ana muzahara. Sun yi to ya za a yi tafiyan awa 7 daga Abuja zuwa Zaria? Kasan ba zai kai awa 7 ba, ko ballantana ma suna da siren, sun kunna wuta za su wuce ne kawai, checkpoint ba zai tsaye da su ba. Sannan sai na fahimci ashe daga Borno aka kawo su, su ne masu kisa a Borno. Awa 7 suna tafiya don su iso su yi harbi ana. So sai gashi ƙwalo-ƙwalo suna faɗin, suka ma faɗa mata, har suka faɗa mata su ne wa'annan da suke aiki. To abin da nake so in ce shi mutane su fahimta cewa shi wannan kokawa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma haka Allah ya ga daman gwada mutane. Allah ta'ala mai iko ne kan ya yi mu mala'iku in ya so. Da ya yi mu mala'iku ko da ya baban mu Adam a aljanna, ya zauna da shi aljanna, da shi kenan sai ‘ya'yansa a nan, da ba mu san menene wannan gidan ba, ba mu san wahala ba, da sai mai ta rayuwa ma an ce mana ai da wannan daɗin da ba shi ba, zan ce ya za a iya zama babu shi. To sai Allah ta'ala ya yi ƙasa, ya sauka da baban mu Adam, ya sa mu a gidan gwaji ne, ya kuma ya aiko da annabawa don shirya da mutane, kuma ya sa gwajin nan namu tsakaninmu da juna ne. Ana gwada mu da junanmu ne, ana gwada mumine da kafirai, ana gwada kafirai da mumine, ana gwada mawadata da marasa, marasa ma ana gwada su da matalauta, ana gwada masu iko da talakawa, talakawa ana gwada su suma da masu iko. Gwaji ne, ana gwada makwabci da makwabci, har ɗa da uba, har mata da miji, har da ɗan uwa da ɗan uwa, duk ana gwaji ne. A wannan gwajin ne wasu kan ci jarabawa ko su faɗi. So, da fakam da sai ka ga mutum kamar yana da ilimi, amma sai ya ce wai to ya aka haka, me yasa Allah bai kaza ba? Sai to kana son ya zama kenan ai Allah ya yadda ya yi abu daidai da yake so, bai ma mala'iku haka nan ba. A mala'iku akwai masu saban Allah ne, suna yin abin da ya umarce su ne, ba su saba. Amma mutane ne aka ba su dama su a gwada su, saboda haka gwada mu ake da juna. Izzan mu Na tare tattare da mu, mu tsaya kyam ne, mu ba da rayuwarmu da dukiyoyinmu domin ganin addinin Allah ya tabbata. Sannan sai Allah ya kawo taimakonsa. Dole sai mun yi. Kar ka ɗauka kawai abin zai bayyana ne da kansa. Ba fa zai bayyana da kansa. To kuma da sun an yi shekaru shuru suke ji har sun ɗauka sun mallaki duniya, yanzu sai da suka so. To wannan yunkuri da suka ga ya ɗago, sai suka ga ashe al'amarin ba haka ba ne. Matukan akwai yunkurin nan yana nufin akwai wata rana ƙarshen su zai zo ke. Saboda haka ne kaga kuma ba ji ba gani, su kuma ba za su yi da wasa ba. Ɗazun professor yana magana kan siyasan kisa, dama siyasan kenan, iyakanta kenan. Har yanzu ba su da wani strategy, strategy ɗin Iblis ne. Faqatulu awliya shaitan inna kaida shaitan kana da'ifa. Shi shaitan bai da wani tunani illa a kashe kawai, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, shikenan. To kuma idan har mutum zai ji tsoron a kashe shi, to ba ko zai iya komai ba. Sai in ya kashe mutuwa. In ya fi ƙarfin mutuwa, to shine nasara. Me ya fi ƙarfin mutuwa? Ce gani a kashe ɗin, ba ɗan na gani kashe ni kamar da suke cewa a kan addini na tsaya kyam sai dai ku kashe. To ma ko baka tsaya kyam akan addini ba, lamudda za ka mutu. Watan wata na sai gaji an ce an mutu. Ko da ma mutum ya rayu, ya yi kaza, ya yi kaza, sai kuma shikenan sai gaji an ce kuma wata rana kuma da ya mutu ne. Saboda haka ainihin bai kamata ya zama mutum a firgita shi da mutuwa ba. To mun gwada musu abin ke cewa, mun gwada musu mu 'ya'ya ne, domin Kudus na bana duk waɗanda aka ji ma ciwo bara duk sai da suka je, duk da masu dogara crutches, duk sai da suka je suka yi muzahara da suna dogara sanda, har da wanda aka ji ma ciwo shekaru 7 da suka wuce, su ma duk sun bi muzahara ɗin. Ba wanda ba abin da aka fasa. Kuma wannan ya nuna kenan ashe tun da muzaharan bana da aka yi irin na bara ne, illa iyaka bara an yi harbi, kuma ya nuna ba wani justification ɗin harbin da suka yi kenan, tun da gashi ya tafi lafiya lau. Ko da ke ko a baran ma zai zama ba justification tun da an yi a ko'ina, nan ne suka ga daman su zo su yi harbi. To amma dai na banan yin shi a nan da kuma yin waɗanda suka yin shi su suka zo, an yi tamkar yadda Uhud na biyu bayan wanda Allah ta'ala yake ban waɗanda suka amsa ma Allah da manzansa, allazina stajabu lillahi wa lirrasul min ba'd ma adabahumul qarh, wanda suka ansa ma Allah da manzansa bayan ainihin miyaku sun same su, bayan an jijji masu ciwo. Don an ce lokacin da manzo Allah ya ji an ce su Quraysha sun ce su dawo su ƙarasa su mana tunda sun raunana su sosai. To sai ce aye kuwa, wanda duk bai fita da farko ba kada ya fita yanzu, wanda bai fita da ba kada ya fita, wanda suka fita da ake so su fito. Sai ya zama duk wanda aka ji raunin nan haka suka duk suka fito. Sannan sai Allah ta'ala ya jefa razani a wa'annan mutane, sai suka koma. Wani suka gamu da wani, sai me ya labari? Suka ce ai ya fito da fushi, ya ce shi bai san yadda kuka shirin da yanzu ya zo da shiri sosai. Suka ce kai kai, in muka koma ƙarshen mu ne zai zo, bari ka gani. Sai suka gudu. Shi ne manzo Allah ke cewa da sun zo to dama an yi riga an yi, mala'iku sun shirya, kowane mutum an shirya dutse da sunansa wanda za a naƙishe shi da shi. To da sun zo sai suka zama sun koma. To kaga wannan wanda irin wanda Allah ke ba masu sun an samu Allah da manzansa bayan miyaku sun shafe su. To sai aka muka gwada musu cewa to mu ne 'ya'ya, su kuma sun gwada mana su ne suwa ne. Ku gaya mini mana. Eh mana, mai Bahaushe kan ce shege ka fasa, wa ya fasa? Yawa. To kuma Ƙudus an shiga yi kenan har ranar da za mu je masjidar a ƙasa mu yi sallah. Sun san haka nan zai yiwu ne, kuma sun san wannan abin da muke shi ne zai kai ga wannan, shi yasa suka damu. In ba ka me na damuwa? Sun san haka ne sare, Kuma sun san waɗannan da suka zo suke sun san su ne za su je Masjid Aqsa su yi sallah. Insha Allah lazim da yake bayan sallah za mu yi addu'a insha Allah mu tashi, sai gobe kuma aka zo za a ji bayanai daga waɗanda suke ganau, ba haushe kan ce ko ba jiyau ba, to wannan su ganau da jiyau kenan gobe shi insha Allah. Kuma jibi babban taro na wanda kowa da kowa za su halara insha Allah, a kamar yadda muka yi 40 bara a makabarta din. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Professor, mun gode ƙwarai. Ana magana ya.
Sayyid Hamid, Sayyid Hamid, ya yi shahada, ya yi shahada, jikan Zahra. Mutuwa a gurin maka'ada nasra in mun yi shahada, Allah shi zai mana shaida a lokacin da muka yi jihad.
Dole mu ba da jiki wadan dan mu kare dinil azam. Mun tsara ma jinin komanda Hamid shaida kayi jihad.
Sayyid Hamid, Sayyid Hamid, ya yi shahada, ya yi shahada, jikan Zahra.
Sayyid Hamid banga kamar kama wajen jihadi ba zilla, saman irin ka da mukai a karni yara zama ya Allah. Ya dan habibi Sayyid Zakzaki da almuna ga waliyullah,
Labai ka Saifullah.
الله أكبر، تكبيرة الإحرام.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر. ركوع.
ربك الأعلى. الله
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر. سجود.
سبحان ربك الأعلى. ربك الله. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. سجود.
سبحان ربك الأعلى. الله أكبر.